Masu kallo, ina muku lale marhaban da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na zamantakewa. Da fatan dukkanin inda kuke kuna cikin ƙoshin lafiya. Bincike ya nuna cewa da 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 yanzu dole ana samun bambanci, kuma wasu sun ce ai zamani riga ne, kowa dole ya sanya shi. Yaya zamantakewa take a da da yanzu shine batun da za mu tattauna. Ta yaya magidanta da kuma mata sukan tafiyar da ragamomin zamantakewarsu na gidajen aurensu da kuma wasu irin ƙalubale suke fuskanta shine batun da muka shigo muku da shi. Insha Allah za mu taɓo jiya, mu taɓo jiya, mu taɓo yau. Ganin haka ne ma ya sa muka shigo da Hajiya Ummi Muhammad Agege da kuma Hajiya Khadija Inda ba. Hajiya Ummi ta gajiya kuma tana ganin yau, Hajiya Khadija kuma ita fa yau ta gani bata gajiya ba. Za mu tattauna akan wannan batun insha Allah, sai ku biyo mu ku ji ina aka samu matsala, ina matsalar take, kuma ta yaya kamata a gyara ta fuskar zamantakewar aure. Hajiya Ummi, barka da shigowa.
Barka ka dai, Hajiya Aisha.
Khadijatu. Ya yara, ya iyali? Amin. Hajiya, barka da shigowa a karo na biyu.
Barka ka dai.
Kin ji batun da muka shigo za mu tattauna a kai. A gurguje, ba zan bata lokacin babarin baki dama saboda buji da me kika shigo a cikin shirin.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abinda muka shigo da shi a wannan shiri, mun shigo ne mu tattauna akan yanayin aurenmu na yau da yanayin auren jiya. Menene ya sa aure ya samu nakasu a yau? Kuma wani irin gudunmuwa matan jiya suka bayar da aurensu bai samu nakasu irin namu ba? Saboda Aisha, idan kika duba zamantakewan aure, in kika shiga gida 20 a wannan lokacin da muke ciki, za ki samu, zai wahala ki samu gida biyu ko uku wanda maza ne suke ɗaukar nauyin gidan.
Hajiya, ban gane abin da kike nufi ba.
Abin da nake nufi, aure yanzu ragaman aure ya koma a hannun mata. Eh, mata su ne suke gwagwarmaya da aure.
Su suke riƙe da aure.
Su suke riƙe da aure. To mu ba mu san menene dalilin da ya kawo wannan al'amari ba.
Hajiya, ban tsaya dai ki ji. An san dai mata auren su ake yi, ba su suke aura ba, ba sa biyan sadaki. To amma kuma kin ce su suke aure.
Eh, abin da yasa na ce mata suke aure, mun shigo wani ƙarni da yanzu mata ne suke ɗaukan ɗawainiyan cikin gidansu.
Ok, su suke cefane, su suke yi wa kansu hidima.
Yawwa, to tunda ko mace take ɗaukan ɗawainiyan gidanta, ai ta take aure.
Gaskiya ne.
Wannan shine abin da nake faɗi. Yau za ki ga idan kika shiga gidaje da yawa, mata sun shiga cikin takura da damuwa. Kin gane ko? Cututtuka na depression, hawan jini, bugun zuciya yana damun mata da yawa. Idan kika kasa matan aure kashi 10, za ki samu kashi 8 suna fama da wannan matsalan.
Hajiya, kin ce a gida 20 da wuya ki sami gida biyu?
Uku zuwa huɗu. Wallahi da maza ne suke ɗaukar nauyi, mata ne suke ɗaukar nauyi.
Hajiya, har an kai haka?
Abin ai ya wuce haka, Malama Aisha. Yanzu ai Eh, bincike ne.
Wannan bincike ne kika gudanar?
Kin san yau da gobe, sannan yawan mu'amala da jama'a yana kawo ka san abubuwa waɗanda suke ɓoye ma wani bai san su ba. Kin fahimce ni ko? Muna yin harkoki da jama'a. Muna shiga cikin mata, muna jin larurorinsu. Wasu suna kawo mana, wasu kuma muna ji, wasu kuma muna gani.
Bari in ji daga bakin Khadija. Khadija, kin ji abin da mama ta shigo da shi. Ita ta gajiya. To tana mamakin yaya auren yanzu har aka bari ya kai wannan gaba, duk da ba mu ji menene abubuwan da watakila aka bari ba, wanda mun da za mu ji daga wajenta a matsayin ta na wanda ta gajiya din ta ke kuma ganin yau menene muka bari wanda har ya zamo mata suna riƙe da ragamar aure. Kamar yadda ta faɗa, idan kuma mace tana riƙe da ragamar aure, gaskiya dole ta dama ta kuma shanye yadda take so.
To gaskiya Hajiya Aisha, na ji daɗin wannan maudu'i da kuma muka samu uwa a ciki. Kamar yadda kika faɗa, mu yanzu muka gani. Muna dai fatan Allah ya kai mu mu ga jibin da gata. Gaskiya abin da ta faɗa haka yake. Idan kika ɗauki zawarawa, matan aure, to tunda magana dai ake ta abin da ya shafi shi zamantakewa auren. In aka ce bazawara ta riga ta fito. Ai su kansu mazan yanzu sai in rasa ganewa. Zuciyar tasu ce wasu ta mutu. San abin duniyar matan ne ya jawo haka. Idan muka ɗauki rayuwa aure na da, ƙasa ƙasa mu za mu ce yayyenmu da sauransu dai, da ka tashi kana yaro, namijin shi yake hoɓɓasan cewa bari fa yau abu koda na ₦10 ne zai girmama shi, zai inganta shi domin ya kyautar bajinta. Amma yanzu kin san me ya koma? Kamar yadda ta faɗa, Ai mata a cikin kaso 100 ma, bari in gaya miki Hajiya Aisha, bai fi ni 5 ma zan ce.
Maza suke yi?
Ai su ne masu zuciyar da za su ke wadata gidansu 100%.
To zuciyoyin da sun mutu
To gaskiya yawanci dai wa'annan Waɗansu, ba za a ce duka ba, 5 ɗin nan su ne na garin.
waɗansu.
Yanzu za ki ga mace ita za ta tafi, mu ɗauki kasuwar 'yan kaba misali, wadda fa ta riƙe ma kasuwancin fa, ta je ta saro kaza, ba ta da lokacin bacci, ba don komai bai saboda 'ya'ya. Shi kuma ba abin da ya shafe shi, yana kwance burinsa ya kari ba. Mu ɗauki kasuwar nan da take zuwa, ai dole dai abin da za ta hau yanzu ba mu abin hawan da za a ce mace ce za ta kai ta ba. Wata za ta ƙulla alaƙa ne a lokacin da ɗa namijin a wajen tafiya kasuwa nan, an ce kullum zaki wannan kasuwancin, in kin kawo kayan miya, na ɗauka miki misalin fa kayan miya ne kaɗan.
In kika dafa zai ci?
Kwarai kuwa zai ci man, ba ruwansa wai da ina Yan kabar maimakon ya tallafa mata yau ko da ₦10 ce, wance ƙara jari, kuma ya sa idan da cewa in ta tafi ina zaki je, ba ruwan shi.
kika ne. ya san ina
Yanzu maza ba ruwansu, na rasa gane.
Ba kishi?
Ba kishi. Addini ma idan an ce addini, na san dai an yi magana za a ce sallallahu alaihi wasallam, amma baya zuwa zuci. Ba zan ce duba amma an yi karanci.
Ba zai taɓa zama. To me yasa?
Shi yasa komai ya taɓarɓare. Idan ku kika ɗau business yau, sai ki ga mace da mijin fa bai san ta ina kika buɗe shagon nan ba, an zo an yi launching, a ai ta buɗe shago, kuma an ɗauko ki shi ta ɗinka masa shadda mai tsada.
Ita ta ɗinka ma.
A ita ta ɗinka mana. Haka yana faruwa sosai, ba kama suna ba sauransu da an sani. Magana ake ta gyara.
Ta gaskiya.
Ta ya za mu kwanciyar kabari lafiya?
Gaskiya.
Saboda yana nan yana jiran ka. Nawa ne suka tafi suka bar mu? To ni na rasa me yasa dai yan uwanmu da iyayenmu maza, ba za mu ce iyayenmu ba dan iyayenmu gaskiya ta su ta yi kyau, amma mazan yanzu tara ribar ha maza ha mata, ta ina kike samu? Wasunsu, ba zan ce wai duka ba, ba sa binciken mu mata ina muke samun wannan. Burinsu idan an kawo wata macen, wallahi na gani, ita take biya wa 'ya'yanta school fees, komai na rayuwa. Yana zaune sai dai kawai, "Hajjaji, to yau me za a dafa? Za a siyo mana kazan ne, shawarmar?" Idan muna gaya miki ta inda ake samun shawarmar nan da abu, wa iyazu billah, a zamantakewa aure.
Hajiya.
Ha.
Abin har ya kai haka a ce.
Wallahi ya wuce misalin da Khadija take Take bayarwa.
bayarwa.
Na gaya miki aure fa ya taɓarɓare.
To denawa za a yi?
Lamarin ai aure dole a yi. Sunna aure sunna ne na Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sunna ce mai kyau.
Kuma duk mutumin da bai wuce shekarun sha'awa ba, aure ya zama wajibi a kansa.
Amma kisan mazan sun ce mata ne suka ce za su iya, shi sa sai suka ban musu?
Wannan ba gaskiya bane.
Ba hujja ba ne.
Ba hujja bane. Ai baka da wani hujjan da wani zai ce maka abin da Allah ya ɗora maka, saboda shi ya faɗi wani abu, ka bar dokan Allah ka bi nasa, wannan ba hujja ba ce.
Kamata ya zama hujja. Babu biyayya ga wata halitta.
Babu biyayya ga wata halitta.
Hajiya, bari mu je hutun rabin lokaci. Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Ni dai a nan gaskiya jikina yayi sanyi. Allah ya cece mu ya fitar da mu a cikin wannan matsala da muke ciki. Bari mu je hutun rabin lokaci, amma fa dole sai mun tashi mun yi wa kanmu wani abu. In muka dawo insha Allah shirin zai dora, a dakace mu. Masu kallo, barkamu da dawowa. Idan yanzu kika kunna ko ka kunna, shirin zamantakewa ne inda muke tsaka da tattaunawa tare da Hajiya Ummi Muhammad Agege da kuma Hajiya Khadija inda ba inda suke tsage gaskiyar abin da suka sani akan matsalolin da mata, musamman matan aure wanda suke riƙe da ragamar gida, suke ciki, da kuma yanda a cewar su mazaje da dama suka bar hidimomin zamantakewar aure, hidimomin kula da iyali, hidimomin dukkanin abin da kuka sani akan mace a matsayin ta na matar aure. Hajiya, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai, malama.
Mun tafi a wajen da nake ce miki matan ne suke, mazan sun ce ai matan ne suka ce za su iya kama kafin. Akwai wanda nake magana da shi ya ce to shi yana ga daga farko ne muka bar abin. Tun kafin ki aure an ce dole sai kin yi karatu ko dole sai kin nemi sana'a. Tun daga lokacin ana yin waɗannan abubuwa guda biyu ne don a shirya wa faruwan abin da zai zo ya shiga matsalan zamantakewa. Wai ko za ki iya wata rana rana ta kwaɓe ki ce wai aiki kin yi karatu za ki aiki ko kina da sana'a. Ya ce to in dai tun daga farko dama ba mu ɗora auren da niyan wai ba sai wata rana don wani matsala ya zo ya faru ina da inda zan je in jingina ba. Ya ce da tun farko ba ɗora auren a haka ba. Kin san na ga wata da ta gina gida, Hajiya, take zaune a gidan, mijin yake biyan hayan a gidan. Kin gane, gidanta ta gina, sai mijin sai ya biya haya kuma.
Na gane.
Kin gane? So an kai kaman babu tausayi.
Babu su mazan, babu hoɓɓasan, like kana namiji sunan babu, ai ba mazantaka.
Kin fahimce ni ko?
Ba mazantaka.
Ai namiji yana amsa sunansa namiji ne idan ya ɗauki nauyin gidansa.
Kwarai da gaske.
Amma namijin da ya bar wa mace ragama, ya ɗauki hula ya bata, ya karɓi ɗan kwali ya ɗaura, ai sunan shi mace.
Gaskiya ne.
Kin fahimce ni ko? Wannan maganan cewan ana shirin ko ta kwana ki yi karatu ko wani abu don wata rana, wannan ba gaskiya ba ne. Saboda wannan ciyarwan doka ce wanda Ubangiji ya ɗora mana, ya ɗora musu. Kin fahimce ni ko? To ka bar dokan Allah kuma sai kame kame, don wannan kame kame ne. Yanzu mace idan aka za a ba da aurenta, me ake cewa a wurin ba da aure?
Ciyarwa,
Cin ta, shan ta, sutura, kula da lafiyanta ko ba ta ilimi, wurin zama.
Gaskiya ne.
Da sauke mata haƙƙin aure. To yanzu idan kika kasa maza 10, Aisha, takwas wallahi ba sa ba da wa'annan abubuwan.
To sai a ce sai a rabu.
To ai rabuwa ba solution ba ne.
Ita ma rabuwar ita ma ba ido mai ido take haifarwa ba.
Kin fahimce ni ko? Rabuwan ba shi ne gyara ba. Mu haɗu da mu da su mu gyara shine gyara.
To Hajiya, ta ya za mu gyara babu zuciyar gyara?
Ai zuciyar, kamar yadda Khadija ta faɗa, mazan ne mafiya yawa zuciyarsu ta mutu yanzu. Sun mai da kansu mata. Za ki samu namiji yana kwance gida yana bacci, mace za ta fita ce kasuwan ina, ita ce kasuwan wannan ƙauyen, ita ce je wancan kasuwan, ita ce kulla alaka da mai hula, kulla alaka da mai kayan miya, kulla alaka da wannan.
Allah
Tana yin wannan ne ita saboda kada yaranta su tagayyara.
Kuma kin ga tana da kuma rauni.
Kin gani?
Shi ne abin da kaje suke so ku shigo da shi.
Eh to ai abin da Allah bai dora maka ba.
A nan ne raunin yake shigowa sai ki ga
Yawwa, in Allah bai dora maka abu ba, to baka da ikon da zaka iya yin shi 100%.
Ɗari, gaskiya.
Kin ga kamar ciyar wannan, ai Allah bai dora mace ba.
Gaskiya.
To saboda haka ita a wahale take yi, saboda ita Allah bai dora yin a kanta ba. Duk kuma abin da za ta samu, wallahi in za ta samu kullum nawa, Ciyarwan zai na mata wahala.
Wala ba zai in dai ba. Akwai nauyi.
Saboda ba nauyin ta ba ne.
Akwai wahala.
Nauyi ne da aka zo aka ɗauka aka ɗora mace.
Kamar yadda kika faɗa, shine depression ɗin nan zai ta shiga yana fita.
Shine zaki ga yanzu zaki ga mace tana tafi titi tana zantuttuka.
Wallahi haka.
Wallahi Malama Aisha, zaki ga mace ta sukurkuce, yarinya karama, haihuwa ɗaya, biyu, uku, ta lalace.
Wallahi haka ne.
Saboda tension da maza suke ba mu. To mu yanzu abin da muke so mu gane, menene ika wannan?
Shine ai, to ko masifa ne a fara addu'o'i.
Menene ya faro ya kawo wannan? Iyayenmu da suka yi aure, wallahi daidai da ashanan da za a yi girki Sai iyaye sun siya.
Baki isa ki saya miji.
Ke ina ma kika ga kuɗin?
Babu.
In ma kika siya ɗin, sai ya tambaye ki ina kika samu kuɗin.
Na kika samu. To kin ga wannan ina kika samun da babu yanzu?
To kin ga yanzu ko namijin yanzu yana kwance kan gado ne. In kin je kasuwan yan kaba, kin je kasuwan Kurmi, kin je ina, kin je kasuwan ƙauye, kin yi yawon kujiba kujibanki, da wa kika haɗu, me kika aikata? Kin fahimce ni ko? In dai ma daman zaki zo ki dafa ki zuba ƴaƴansa, wallahi shi ma zai ci.
Hakki masa shadda, in ji Khadija.
Eh, dinke dinke ake musu ai. Ai yanzu maza su ne mata ai 'yan gata ne.
'Yan gata ne kici. Gaskiya.
Wai da suke cewa wai mata sun yawa, wallahi mata ba su yi yawa ba. Har gobe akwai mata masu aji. Kin gane ko?
Kina ga rashin aji ne ɗin?
Eh, a'a, ai wani lokaci kuma in kika koma ɓangaren mu matan, mu muka saki ragamar mu.
Akwai Abin da nake so in ce kenan.
Kin fahimce ni ko? Mu muka saki hanyoyin mu.
Wataƙila ke kike
Saboda namiji ne misali ya zo yana neman ki da aure. Ke bazawara ce misali, a ɗauko akan zawarawa dai. Tunda ita su 'yan mata yara ne. Har gobe ba su hankalin su kai gane wani challenges da za su je su fuskanta.
bai gama kaiwa ba su san su tantance baki da fari ba.
Ke misali bazawara, namiji yana zuwa gurin ki, ai Bahaushe ya ce juma'an da za ta yi kyau ake gane ta.
Tun daga Laraba ake red flags in ji Turawa.
Yawwa, to namiji ya zo yana neman ki da aure, ya fara tambayan ki sana'ar me kike yi, ya fara dan Allah ya miki flash.
Kati na ya ƙare.
Kin gane? Ki dan kira ni, wala ba ni da kati ne, dan kira ni. Idan kika sake aka yi nisa, sai da Allah turo min da kati. To ke daga sannan aikin san wannan ba mijin aure ba ne.
Gaskiya ba mu gane ki zaman ki haka.
Yawwa, tunda mutumin mutumin da yake waje yake neman ki, nan ne fa ya kamata ya nuna bajintarsa, ya dage, ya tabbatar miki da shi zai iya riƙe ki.
Mata da dama suna da dama suna regretting wannan Ya dage. Gaskiya ne.
To daga nan wajen ya fara nuna miki fa shi Kasatacce ne, shi rago ne.
Shi rago ne dama.
To ke kuma dan menene zaki aure
Auren kike so ki a ce ke ma kin yi.
To ai wannan ba hujja bane.
Khadija, Hajiya, bari mu ji daga bakin Khadija, na ga tana ta dariya. Khadija, na san kina da wannan, kin ga waɗannan abubuwan kuma ma watakila ba sani ba ko ya faru da wani wanda kika sani ko kuma wani abu.
Abubuwa ne da dama. Kamar yadda aka faɗa, ni abin da yake min takaici, Musamman in ce da mazanmu wasunsu na Hausawa, ba zan ce duka ba. Har yanzu akwai masu kima, masu bajinta,
Wallahi akwai wanda ko ashana kika baki saki sai masa ba sai ya biya ki.
Akwai su. Suna da yawa.
Wannan shi ya amsa sunansa namiji.
Shi ya amsa sunansa namiji. To amma me yasa, kamar yadda ta faɗa, mu ma matan, kamar duka yadda kuka faɗa, Hajiya Aisha, ni dan na daɗe ban aure ba, kaddara ta ce a haka.
Bata zo sosai.
Me yasa mata ba za su riƙa gane cewa akwai lamarin kaddara na Allah, dole dole sai ya bi ka a cikin rayuwa? Kamar yadda kika faɗa, mace ce bata, to ni ya za a yi ka zo ma ka ce in sa ma data?
Gaskiya.
Baka taimaken ba, ni zan taimake ka.
Gaskiya.
Bayan Allah shi ya ce ku ne gaba ma da mu.
Dora Sosai.
Sai in ban maka abin nan ma da addini ya ce ku ne gaba. Matan mu muke tilastawa kanmu. In kin fito daga gidan mijinki, tsaya ki sa zuciyarki tsakani da Allah, ki nutsu, nutsuwa ake buƙata.
Ki nutsu, Kar
Idan biki samu mijin aure ba. To amma mama, kin san kuma da laifin ku wani sa'in iyaye
Eh,
Sai a takura musu.
a abu biyun nan, Ku takura, ku ce sai an fito da miji.
Ƙwarai.
Gaskiya.
Wannan gaskiya ne.
Mijin nan biki san wa za ta samu ba.
Kowaye ma.
Lokutan.
Wata da ki zo ku haɗa kafa ku zanna ce kullum muna haɗa
Ai baki
To kin
kunkume.
gane ba, wannan shi ma yana taimakawa wurin taɓarɓarewan aure. Saboda kin ga wata uwar in tana tare da yarta, idan aka ce kamar misali suna da makota.
Hajiya, ban da numfashinki ba, bari mu sake zuwa hutun rabin lokaci. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, da kuma fatan za mu je da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. Yau da teburin na maza ne. Idan kana cikin wannan tebur kasan da kai muke, kuma ya kamata ka gyara. Ko dako ne, wallahi ko dako ne, gara ka je kai ka ciyar da iyalinka, ka amsa sunanka namiji, akan ka tsaya mace tana dinka maka sashadda. Bari mu je mu dawo, mun dawo shirin zai dora, a dakace mu. Masu kallo, barkamu da dawowa. Idan yanzu kuka kunna shirin zamantakewa ne, iya gaskiyar abin da muke faɗa kenan a wannan tebur tare da Hajiya Khadija da kuma Hajiya Ummi Muhammad Agege, inda suke faɗin matsalolin da mata suke fuskanta a yanzu da yanda wasu mazan suka bar ragaman gidan aure a hannun mata da kuma irin illar da hakan ke iya haifarwa. Hajiya, barkamu da dawowa.
Barka ka.
Ba mu taɓo matsalolin da hakan zai iya haifarwa ba a duk gidan da aka ce mace ne take riƙe da ragamar gidan, wani irin
Ai, matsalolin da suke za su faru a wannan gidan. Kin ga na farko da ita matar da aka saka mata ragamar gida. Kin fahimce ni ko? Kamar wani rank ne Allah ya baka, sai ka ɗauka ka ce baka so ka bata.
Gashi nan na baki kyauta.
Ka bata kyauta. To ita kuma in ba a samu mai imani, mai jin tsoron Allah, mai tarbiyya wadda take da takawa ba, ta san cewa zaman auren nan da nake yi ibada nake yi ba.
Imani ba. Wadda mai tarbiya wanda aka ba a nuna. Ibada ne.
To ita a wannan lokacin ita kuma wannan daman za ta ɗauka ta dama a kanka da rashin biyayya.
Gaskiya.
Baka isa ka sa ta ta yi ba.
Hajiya, zai yi wahala dama.
Baka isa ka hana ta ta hannu ba.
Sai ta yi da gaske gaskiya.
Kin fahimce ni ko? Sannan kuma in kika duba a sha'anin 'ya'ya ma, sai an nuna wa 'ya'yan uban ba kowa ba ne.
Ba shi da muhimmanci.
Su ma 'ya'yan suna gani ai uban ba shi da wani mamora.
Baya musu.
To ke kina ganin- Ai shine nace kina ganin irin wannan gida wani tarbiyya za a samu?
Amma kuma duk da haka ba shi da kyau haka. Za a tayar.
Kin gane, babu wata tarbiyyar da za a samu wallahi sai an haɗu da mace jaruma mai tsoron Allah.
Mace 50 wallahi sai kin samu da ƙyar za ki samu kaɗan.
In aka haɗu mace 100, da wahala ki samu 10 masu irin wannan jarumtan, masu zuciya.
Akwai wahala Hajiya, akwai wahala.
Bari in gaya miki wata magana. Misali, ba a baki ci ba, ba a baki sha ba, ba a baki sutura ba. Wasu za ki ga gidan hayan da suke ciki matan da suke biya.
Sosai.
Sannan idan tana da yara, matsalan makarantar 'ya'ya ya tashi, ita za ta ji, ita za ta kai kuɗi, ita za ta yi musu sutura.
Ita ce. Biya.
Kin fahimci wannan a Hausan ko? Duk wani abin da ya kamata a ce ai zan kai ki shi aikin nasa ai.
To shi me aikinsa? To ina Muna ji, ina ji.
Abin da duk ya kamata a ce shi yake yi, ita take yi.
Ita take.
To kuma idan Allah ya kai mu dare, saboda Allah zai iya zuwa ya nuna a wannan wurin yake nuna mazakuntansa.
Allah sa akwai.
Eh, a nan zai nuna bajintansa. Idan kuma matar ta yi bijire, ta ƙi, ta kalli wannan takaicin bayan da yake binta, ta tutu ai ni ba ni da wani amfani, to saboda haka kazan ma ba zan yi ba.
Da yake binta. Ba zai yi ba.
To kin ga daga nan kuma sai matsala sai ta
Ta fara tashi, sai ya samu bakin magana.
Daga nan sai a ce kin saba wa Allah, baki bi dokan Allah ba. Kin fahimce ni ko?
Na fahimta.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matan da mijinta ya kira ta zuwa ga shimfiɗa, idan ta ƙi, mala'ikun Allah suna tsine mata tun daga wannan daren har gari ya waye. To a nan wurin hadisin yake aiki shi a wurin.
Khadija tana ta so ta ce wani abu,
Misali.
Gaskiya ne, amma hadisin baya aiki na ci da sha da sutura da kula da lafiyanta.
Hajiya. Da safe, eh, da safen nan duba ya aiki.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi nafaqatul rajuli ala ahli sadaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ciyarwar namiji akan iyalinsa sadaka ne.
Sadaka ce.
Zaki ga namijin da duk yake hubbasa, ba mu ce babu ba fa, har yanzu akwai maza.
Akwai a masu yi, akwai masu yi. Kuma wallahi ki san Hajiya, duk matan da suke haka sai kiga Allah yana buɗa musu. Su ki rasa ta yaya suke wani abu.
Ai dole ne. Eh, ai wannan arzikin baki sani ba ai. Ai wa'annan wa'anda suke surrounding din ƴaƴan da Allah ya bashi din da shi ne Allah yake sa abincin su a hannunsa.
Wallahi ki rasa ta yaya suke wannan abu. Eh. Eh. Wallahi haka ne.
Arzikin su gabaki ɗaya a hannunsa Allah zai sa.
Khadija tana ta so ta ce wani
Mama.
Khadija, ya haƙuri,
abu.
To mama.
takaicin ne ya isa takaici mu yi magana. Kin fahimce ni ko?
Eh.
Shi Allah ya sa ciyarwan hannunsa, duk ƴaƴan da suke hannunsa da ita matan arzikin su sai Allah ya bashi.
Eh.
Kin fahimce ni ko?
Mm. Na fahimta.
Sai ya ba su. To ke ma matan dole ki sauko ki rungumi kaddaranki, ki san cewan dole ke ma ki kyautata.
Ki akan haka. An kyautata.
Ai sakamakon kyautata kyautatawa ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Khadija, ina jin ki.
Eh, kin san da mama ta kwararo wannan bayanai mu na zamanin nan.
Eh. Mm.
Kin san me matsalolin yake haifarwa a nan?
Mm.
Kamar yadda ta faɗa. Ai sai kana kyautatawa mace za ta yi maka komai da kwalliyar da komai da gwallin da komai da Allah ya ba macen za ta yi.
Za ka yi ta samu. Mm. Mm.
Ba kya yi ko ai ba ka yi, rashin kunya ce ƙarara, ai baka ma isa ba, ai takalmi da kike sa a ƙafa ma ya fi shi mutunci. To amma kin san inda ɓarnar take?
Mm.
Ai zai riƙa ganin tana yin waca-waca da kuɗaɗe da sauransu, kuma shi daman bai isa ba.
Eh. Mm.
Kuma kamar yadda ta faɗa, sai lokacin dare yayi shine lokacin buƙata.
Mm.
Me yasa kamar yadda ta ja hadisi ta ja aya, haka ne ya kamata mace ta yi, to ba za ta yi ba, saboda ai da akwai wasu a can waɗanda daga yanzu idan kin ce ban naira kaza, kafin ma ki ce, tunda kina biya masa buƙata kuma fa da aure.
A baya.
Kin ji inda barnar take sa?
Subhanallah. Kin ji illar da ɗaya ta fito.
To ai illar da yake faruwa kenan, mama da Anta Aisha. Shi nan waye yana da aure, to daman ita kirisma take jira, ko ka tafi in ma gidanka ne ka tafi ka ban mata,
Ko ka zauna ko ka tafi.
Mm.
Mm.
zan iya biya.
Mm.
Kin ga ina barna? In ka zo na baka da shi, wallahi mu mata maza ne ba su gane ba, kalamai mai daɗi da tausasawa da tausayi.
Sosai. Wallahi wannan kan tabbas.
Amma yanzu mace ce za ta riƙa kuka tana nuna baban wane makaranta an koro ƴaƴansa ne fa, to ina ruwana da halin da zaki shiga ki shiga.
To ya zan
To shi yasa da yawa daga cikin ƴan uwana mata sai suka samu wannan mafitar.
kansu.
To amma duk da ba abu ne mai kyau ba ne, ba abu ne mai kyau ba, tunda in ka gamu da irinsu kana musu faɗa, gwara ka raba auren.
Ba mafita ba ne, ba mafita ba ce. Ba mafita ba ce. To shine ai mama kuma ta ce wai shi ma ba maslaha ba ne.
Eh, to ai raba shi mutuwan aure.
Ba maslaha ba ne mama, amma bari ki ji.
Mm.
Gaskiya in dai wannan abin ya shigo ciki.
Ni a ni tunda dai menene saban Allah shi yake
Mm.
Mm. Mm.
sa duniya ta gurɓace, muna da 'ya'ya ƙanana da sauransu, wani ma baka san ya rayuwarka ba za ka tashi da su. Shi fa zunubi yana nan a binne a bai ƙasa.
Mm.
Gwara ka sake ni, ni in auro wancan da na san zai kyautata min ni da
Mm.
Zai iya riƙe ni.
iyalina. Eh, ni inda mata za su tambaye ni a ra'ayina ba zan yi wannan zunubin ba, amma wahalar ce da rashin ja a jikin da rashin kulawa da mu na kyautata mana, kamar yadda na gaya miki. Kin tafi in business ne kin buɗe shago bai bincika ba, shi fa kawai matarsa ta yi kuɗi.
Mm.
An sa mai data ya ɗinka, an ɗinka shadda, in za ku je dina kin tafi da shi.
Mm. Mm.
Ya zama kamar ke kika haife shi, shi kuma wasu mazan da yawa abin da suke so kenan.
Ya
Gaskiya.
Mu kuma mace kamar yadda kika faɗa ai rauni ne da mu.
Allah, ya Allah. Muna da
Mm.
Ba mu muke da kanmu ba.
bala'in rauni. Zuciyarmu mai launi ce.
Yanzu yaro ƙarami ɗanki ma sai ya canja miki ra'ayin, ya ce kai mama ya za ki sa kayan nan ki fita, Allah a fasa mana kai.
Eh, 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 kisa muna so mu burge da sauransu.
To ina za mu kai rayuwanmu?
Gaskiya dai da wahala.
Maza da yawa su suka gurɓata mata wallahi.
To mama, me maslaha?
Kin fahimce ni ko? Mafita shine mu gyara a gyara.
To yanzu ta ina za a fara gyara?
Saurare ni mana, Aisha.
Ina jin ki wallahi, sai dai kuma lokacin ba zai bar ki ba.
Kin fahimce ni ko? To kowa to da ɓangaren mazan da ɓangaren matan kowa yana da rawan da zai iya takawa.
A minti ɗaya zaki. Ƙwarai.
Kin ga maganar da kike faɗan cewan maza ne suke tura mata su je su aikata wasu abubuwa, wannan kina da hujja. Saboda mace ka ajiye ta baka bata ba, kin gane, in tana da ƙaramin zuciya ba ta da tsoron Allah da cewan wannan abin da zan aikata Allah ya yi hani da shi, sai ta tsaya.
Mm. Allah. A gurguje mama, shawara ga maza mai da babbar murya, me zaki faɗa musu mazan da muka tattauna a kansu a wannan zauren yau?
Shawaran da za mu ba ku iyayenmu maza, iyayenmu ne ku. Ba za ka je gida ka ɗauko yarinya ka ganta ƙyal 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 ka kawo ta gidanka ka hana mata abinci ba, alhalin gidansu kana cin abinci.
Aure ibada ne, duk wanda isan ba zai iya riƙe aure ba yayi haƙuri ya rabu da 'yar mutane.
Shikenan, mama.
Wannan shine shawara.
Mun gode da lokacinki. Wannan shine shawara a ƙarshe a dunkule gaba ɗaya. Mun gode da lokacinku, Khadija. Ina godiya da lokacinku, mama. Allah ya mai da ku gida lafiya, sai wani makon Allah. So masu kallo, lokacin ya riga da ya ƙare. Akwai abubuwa da dama da ya kamata mu taɓo, amma lokaci ba zai ba mu dama ba. Da fatan waɗanda aka yi domin su sun je. Aisha Lulmak sunana nake ce sai wani makon Allah ya so. Ma'assalam.